العرش المجيد، يهدي بهداه من يريد ويضل من أعرض عن نهجه السديد. بين للناس الهدى وحذرهم من دروب الردى، ووعد من أطاع وأوعد من اعتدى، ولا يظلم ربك أحدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 12 ga watan Zulhijja 1444, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 30 ga watan 6 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu tarin albarka ba domin komai ba sai domin gabatar da muhadara wacce take bayani akan mahimmancin hakkin makoci akan makoci. Wannan muhadara ɗan uwana Sheikh Mujahid shi zai gabatar da ita. To amma tun jiya sai ce to wannan muhadara tare za mu yi. Ya ce to insha Allah. Da fatan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a mizani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da daidai. Magana akan hakkin makoci, ya kun yawa musulmi, magana ce wacce take mai girman gaske. Maudu'i ne wanda yake babba, domin shi da karan kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: "Ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithahu." Wata mala'ika Jibril bai gushe yana mun wasici akan cewa ka kula da makoci, ka kula da makoci ba, in ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce har sanda ne zaton cewa watakila makoci zai gaji makoci. To ashe ku kaga tunda haka ne, magana ce wacce take babban gaske, magana ce wacce take mai girman gaske. A lokacin jahiliya, ya ɗaya daga cikin al'ada ta Larabawa, Larabawa suna girmama hakkin makota, suna girmama makoci a lokacin jahiliya tun kafin lokacin musulunci ya zo. To bayan zuwan musulunci, wannan al'ada wacce take mai kyau, to sai addinin Allah, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin Allah, addinin musulunci ya ƙarfafa wannan al'ada akan a tafi akan ta, saboda al'ada ce mai kyau. To kun ga al'adar da tun a lokacin jahiliya su Larabawa suke girmama wannan al'adar, musulunci da ya zo sai musulunci bai rushe ta ba, sai musulunci ce a ci gaba da tafiya a kanta tun daga farkon musulunci har zuwa ƙarshe. To kun ga al'ada ce wacce take mai kyan gaske. Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ismul jar yashmal al-muslim wal kafir. Yace suna na makoci ya ƙunshi wanda yake kafiri, sannan kuma ya ƙunshi wanda yake musulmi, ya ƙunshi wanda yake fajiri, ya ƙunshi wanda yake fasiki, ya ƙunshi wanda yake salihi, ya ƙunshi wanda yake abokin adawarka. Wani kana makotaka da shi amma abokin adawarka ne, bai fatan ya ga wani ci gaba a tattare da kai. To ka ɗauke shi dai ka bashi wannan hakkin nasa. Sannan ya ƙunshi baƙo, ya ƙunshi wanda zai amfane ka da ma wanda zai cutar da kai. Wani makocin zai amfanar da kai, wani makocin kuma saboda sharrinsa sai ya cutar da kai, in ma ya cutar da kai da magana, in ma kuma ya cutar da kai da aiki. Sannan kuma ya ƙunshi makoci wanda ke na jini ya yi makotaka da kai, da ma wanda ba na jininka ba shi ma ya makotaka da kai. Sannan kuma ya ƙunshi makoci wanda yake kusa da gidanka da wanda yake nesa da gidanka.
To maƙoci wanda yake a tsakaninka da shi akwai hakki na jini, to hakkinsa ya fi na wanda bai da hakkin jini a kanka. Sannan maƙoci wanda yake da hakki na musulunci ya fi wanda yake da hakki na kafirci a kanka. Wanda yake da hakki na maƙotaka, maƙocinka ne, musulmi ne shi, ya fi maƙocinka wanda yake kafiri. Sai ka fara ba wancan priority kafin ka ba wancan shi ma hakkin shi. To Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take tabbayan annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya annabin Allah, ina da makoci, ina da makota guda biyu, wanne daga cikinsu zan fara gabatar wa kyauta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabuhuma minki baba, wanda ya ƙofa shi tafi kusa da ƙofar ke, to ke fara gabatar masa da wannan kyautar. To kaga a nan akwai karantar da mu cewa makocin da yake kusa, yake dab da kofarka, ya fi haƙƙi akan makocin da yake nesa da kofarka. Sannan kuma idan za ka gabatar da kyauta, kyauta ce ta abinci, kyauta ce ta dukiya, wata kyautatawa ce, to ka fara gabatar da wannan makocin naka kafin ka gabatar da wani makocin na daban. Wannan hadisi yana a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2140. To makotaka ta kasu kashi uku kamar yadda na faɗa. Na farko, makocin da yake da hakki guda uku a kanka. Makocin da yake da hakki guda uku a kanka shine wanda yake da hakki na musulunci na farko. Bayan ga musulunci, sannan ko na kusa da kai ne, dan uwanka ne, yana da alaka ta jini da kai. Bayan yana da wannan alakar ta jini da kai, sannan kuma yana da hakki na makotaka a kanka. Kaga shi wannan yana da hakki guda uku a kanka. To akwai kuma jarin, akwai makoci shi kuma wanda yake da hakkoki guda biyu, shine wanda yake da hakki na musulunci da kuma wanda yake da hakki na makotaka. Shi ma makocinka ne da ya cancanci ka kyautata masa. Sannan kuma akwai makoci wanda yake da hakki guda ɗaya kawai a kanka. Makocin da yake da hakki guda ɗaya a kanka shine makoci wanda yake kafiri. Idan mun duba littafin Tambihul Ghafilin za mu samu wannan bayani, haka cikin Tafsirul Qurtubi da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. To malamai sun samu saɓani akan waye maƙocinka na kai tsaye, wanda yake maƙocinka kai tsaye. Na farko, daga Ali ibn Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa man sami an-nida'a fa huwa jar. Dukkan wanda misali daga masallacin da kake zai ji kiran sallah, to maƙocinka ne. Ko da ya kai nan ƙasa, can ƙasa haka, can ƙasan Corona Junction, in dai zai ji kiran sallah daga masallacinka da ake kira, ya taso daga gidan shi ya zo masallacinka ya sallah tare da kai, to maƙocinka ne. Dalili shine ya ji kiran sallah a masallacin da kai kake sallah. Wasu daga cikin malamai suka ce man sami'a iqamati salah, man sami'a iqamati salah, wanda ya ji misali kiran sallah, iqama, lokacin da aka tada sallah, lokacin da aka tayar da sallah, ya jiyo wannan daga gidan shi ya taso ya zo a yi sallah tare da shi, to shi ma wannan makocinka ne, yana kuma da hakki na ka bashi hakkinsa na makotaka. Wasu daga cikin malamai suka ce man salla ma'aka salatul fajr, dukkan wanda ya salla ta alfajir tare da kai, sallar asbahi, idan sallar asbahi ta taso lokacin ta yayi, zai zo masallaci domin ku yi sallah tare da shi, to wannan makocinka ne. To wasu kuma daga cikin malamai suka ce wanda watan unguwa ta haɗa ku da shi, ya zamto yankin da kake shi ma a wannan yankin yake, to shi ma makocinka ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce 40 daran min kulli nahiya, a sami gidaje 40 ta kowane ɓangare. Ɓangaren ka na hannun dama A sami gidaje har guda 40. Ɓangaren ka na hagu a sami gidaje guda 40, ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa gida 40, to duka maƙotanka ne, kaga gidaje 80 kenan. Wannan magana ce ta Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam al-Auza'i da Al-Hasan al-Basri da kuma Imam az-Zuhri. Haka idan muka duba tafsir al-Qurtubi za mu samu wannan bayanin. Haka cikin littafin Fathul Bari da Jami'ul Ulum wal Hikam da Fathul Qadir na Imam Shaukani. To ar-rajih, magana wacce tafi inganci a wajen malamai, wasu daga cikin malamai suka ce hadul jiwar yarji'u fihi ila al-urf, iyakance makotaka taka ta tsakaninka da makocinka, a ce makotaka ta yanke daga nan, to yakan koma ne zuwa ga al'adar ku, ya al'adar ku take. Idan misali al'adar ku dukkan mutanen da suke cikin wannan unguwar makotakan ku ne, to shikenan makotan ku ne. Wasu daga cikin malamai suna ganin haka. To amma ala ayyi hal, idan muka duba wa zahiru anna mabna al-jiwar ala al-urf, لأن القاعدة الشرعية تقول كل ما ورد به شرع مطلقا ولا ضابط له ولا في اللغة يرجع فيه إلى العرف، الأشباه والنظائر للسيوطي. Shine zahirin magana shine ita gidaje misali akan gina su ne bisa yadda al'adar wannan wajen take. Misali za ka samu garin Jos ga yadda ake yi, ƙauyuka su ma ga yadda suke gina su. To yadda misali wannan makotakar ta nuna a bisa al'ada ta wannan al'ummar, to shi ke sai ka ɗauki cewa wannan makocinka ne, ko da ya fi gida 40, ko da ya fi gida 50, ko da ya fi gida 80, duk dai gwargwadon iko. To saboda girman hakki na makoci, Allah maɗaukakin sarki ya ambaci makotaka a cikin Alkur'ani mai girma a wajaje daban-daban. Daga ciki Allah maɗaukakin sarki ya haɗa hakkinsa da kuma hakki na kyautatawa iyaye da kuma hakki na kyautatawa makota. Allah ta'ala yake cewa a cikin littafinsa mai girma: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ta'ala yake cewa ku bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai tilo. Bayan an bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai tilo ba tare da hada shi da kishiya ba, to sai Allah ta'ala yake cewa iyaye da suka tsuguna su biyu da suka haifi dan adam, to bawa ya kyautata musu. Kyautata wa iyayenka bai keɓance lokacin da suke rayuwa kadai, har lokacin da suka koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki akwai abubuwa na kyautatawa da zaka musu. Daga ciki malamai suka ce zaka iya sauke Alkur'ani a matsayinka na ɗansu, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya kai musu ladan, kuma Allah zai kai musu. Zaka iya musu sadaka, Allah maɗaukakin sarki ya kai musu ladan, kuma Allah zai kai musu. Iyayenka zaka iya zuwa ka yi musu aikin hajji idan ba sa nan sun koma zuwa ga Allah. Wasu daga cikin malaman dai sukan sanya sharaɗin dai idan ba sa rai, idan ba sa rai sun mutu sun koma zuwa ga Allah, to zaka iya zuwa musu, zaka iya zuwa ka musu aikin hajjin kai da kanka. Idan kuma suna raye ka biya musu je su aikin hajjin shefi. To bayan Allah ta'ala ce a kyautata wa iyaye, sai ce wa bidhil qurba, sannan kuma haka waɗanda suke kusanci da kai, suke da kusanci na jini. Sai Allah ce wal yatama, da kuma marayu. Marayu a kyautata musu. Amma za ka samu gaskiya kyautata wa marayu sai dai ka samu juhud fardi, ɗaiɗaikun mutane dai wasu na ƙoƙari su ga su a karan kan suna kyautata wa marayu. Amma kamar yadda waɗansu ƙasashen suke yi, ya zamto suna da wasu charity foundations da zai zamto wannan ƙarƙashin su ana kulawa da marayun yadda ya dace. Wallahi mu ka samu a nan Najeriya gaskiya da sauƙi. Wasu za ka samu a wasu ƙasashen masallatai ne su a iya wannan masallatan sai su dinga duba cewa a wannan unguwar tasu, a wannan yankin nasu, su waye marayu da suke buƙatar taimako, su dinga taimaka musu. To amma mu nan za ka samu mafi Gwargwadon dai abin da ake iya yi shine lokacin azumi kawai idan ya zo, to sai a samu wasu majalis na tafsiri. To a wannan lokacin shine sai a wasu daga cikin bayan Allah, wannan ya kawo atamfa, wannan ya kawo shadda, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, a yi ma marayu gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. To wannan gaskiya akwai naƙasu a ciki. Akwai buƙatar al'umma su sani cewa wannan marayun da suke zaune a cikinmu, suke zaune a cikinka, suke tare da kai, suna da haƙƙi. Wani haƙƙi suke da shi? Haƙƙin ka kyautata musu idan Allah maɗaukakin sarki ya baka iko, idan Allah maɗaukakin sarki ya baka dama. Amma wani zaka samu gashi nan Allah maɗaukakin sarki ya bashi dama, ba abin da zai iya yi akan marayun sai korafi, kash, ai marayu kaza suna nan suna shan wahala. Shikenan, gashi yana da dukiyar da zai iya taimaka musu, ba zai yi ba. An samu a tarihi wasu daga cikin, har a waɗannan zamanin, wasu za ka samu da yawa daga cikin bayan Allah sun kyautata maƙotansu. A garin Makka an taɓa samun wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah asali ba shiryayyen mutum ba ne, yana shaye-shaye, yana abubuwa da sauran, sallan ma sai ya ga dama yake yi. To amma ya da maƙota, da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta wannan maƙocin ya rasu, to shi kuma sai ya ɗauka wa kansa duk watan duniya idan ya samu albashi, a cikin wannan albashin akwai haƙƙi na maƙota da zai cire, wannan marayun ya je ya taimaka musu, ya je ya kai musu, ya ce gashi. Ya dinga yin haka na tsawon shekaru a cikin garin Makka. Kisa ce wacce waƙi'a ta tabbata an same ta. To wata rana wanda daga cikin manyan malaman wannan gari sai mafarki da shi. Mafarkin da ya da shi shine bayan Allah mai ke da suna, ana buƙatar ya je ɗakin Allah domin ya je ya sallah. Shi kuma yana cikin garin Makka amma baya zuwa. Amma wannan aikin shi shine aikin da yake yi. Wani malamin da ya ta gani a mafarki sai je nema ina wannan bawan Allah yake, ina wajen da yake, har ya samo shi. To shi na ganin sa saboda ya san mashahurin malami ne, gashi an san shi a cikin gari, sai ke mamaki ya za a ce kamar shi malami kamar wannan ya zo wajen shi. Sai ke ce masa to shi ya yi ta mafarki da shi. Mafarkin da ya yi da shi shine ana nuna masa cewa ya je ya yi sallah a cikin ɗakin Allah, ya je ya sallah a cikin ɗakin Allah, ya je ya sallah a cikin ɗaki a cikin haramin Makka. A ru'ya salihah min Allah, mafarki mai kyau daga Allah ne. To wannan bawan Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya karɓi wannan, ya dinga kuka. Sai malamai yake tambaye shi, amma me abin da yake aikatawa da ya samu wannan tagomashin? Domin tagomashi ne. Sai ce shi ba abin da yake aikatawa, bal ma shi ga abubuwan da yake yi, shi shaye-shayensa yake yi, sallan ma ba sai ya ga dama yake yi. Sai ce duk da haka dai akwai wani abu da kake ɓoyayye wanda Allah yake so. Sai ce to dai shi abin da ya san yana yi shine duk wata idan ya ɗauki albashin shi, to zai ɗauki rabin wannan albashin ya je ya kai wa iyalan maƙocin shi da suka rasu lokaci kaza, tun lokaci kaza. Sai ce wallahi hadi wannan abin da kake aikatawa shine. Wannan bawan Allah da ya tafi zuwa ɗakin Allah, ya shiga ɗakin Ka'aba, ya je ya yi salloli da sauransu, yana ta kuka. A lokacin da ya sajjada, a lokacin Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. Kaga Allah maɗaukakin sarki yana nufin shi mene? Da alkhairi. Sannan kuma al'ibratu bil khawatim, abinda ake buƙata shine zamto ƙarshe yayi kyau. Kaga ƙarshen shi yayi kyau. Ya aka yi dalilin, me dalilin da yasa ƙarshen sa yayi kyau? Dalilin kyautatawa makota. Wani makotan da suke kusa da shi ma, makotan da suke da alaka ta jini da shi, ba zai kyautata musu ba. Wani makotansa ma da suke da alaka ta musulunci ba zai kyautata musu ba, ballantana ya kyauta wa makocin shi da yake kafiri. Kaga wannan akwai buƙatar gaskiya al'umma ta yi muraja'ar wannan. Masallatai su dinga ƙoƙari, ƙungiyoyi na addini ina suke su dinga ƙoƙari, attajirai a cikin al'umma su dinga iya nasu. Da wannan sai ka samu Allah madaukakin sarki na saukarwa da wannan al'ummar da alkhairai waɗanda suke mabambanta masu yawan gaske. To sai Allah ta'ala yake cewa wal masakin, Haka waɗanda suke miskinai a kyautata musu. Miskini wanda bai da abin da yake, bai da abin da zai ci, wani lokaci ya samu, wani lokaci ba zai samu ba. To idan ya nemi taimako a wajenka, kai ko bai nemi taimako a wajenka ba, idan ka san yana da buƙata, wani lokaci wala ka ci daga cikin dukiyar da Allah ya baka ce wani gashi. Kai kana nan kana ta wasu abubuwanka, shi kuma yana roƙa maka Allah, yana maka addu'a. Sanadiyar wannan addu'ar da yake maka ala zahril ghaib, sai ga Allah madaukakin sarki yana tunkuɗe maka fitintunu da bala'o'i waɗanda ba su da, waɗanda kai Allah madaukakin sarki da zai nuna maka ya ce ga abin da aka tunkuɗe ma, wallahi sai ka fashe da kuka. Za ka ga dama a ce ka yi sama da abin da kake yi. To sai Allah ta'ala yake cewa wal jari dhil qurba wal jari junub. Abdullahi ibn Abbas yake ce al jari junub shine al ajnabi, wanda yake bai da alaka ta jini da kai amma kuma yana da hakki na makotaka da musulunci tare da kai, shine al jari junub. Haka Allah madaukakin sarki saboda ya girmama al'amarin makoci sai ya ambace shi a cikin Alkur'ani. Wasahibi bil jamb, as-sahibi bil jamb, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce matarka, abokinka, abokiyarka da take kusa da kai, abokinka da ke kusa da kai. Wasu daga cikin malamai suka ce matarka ita ce wannan abokiyar taka da ake nufi, wasahibi bil jamb. Wa bani sabil, haka wanda yake kan hanya guzuri ya kare masa, shi ma a taimaka masa. Wa ma malakat aymanukum, sai Allah ta'ala ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. To al'amarin makoci haka ya zo a cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajaje mabambanta. Na farko, kyautatawa makoci yana daga cikin alama ta imani, yana daga cikin alama ta imani. Daga Abdullahi Ibn Umar, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yake cewa Annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi wa khairul jiran inda Allah khairuhum li jarihi. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin aboki a wajen Allah madaukakin sarki shine wanda yake da alheri a wajen abokinsa, abokin da yake da alheri a wajen abokinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul jirani inda Allah, mafi alherin makoci kuma a wajen Allah madaukakin sarki, shi sai ce khairuhum li jarihi, shine wanda yake da alheri ga makocinsa. Ya ƙunshi wani lokaci ka siyo dan farfesu, an dafa shinkafa, an dafa kaji a gidanka, an dan yi dabge, an yi abubuwa na daɗi a cikin gidanka, sai ka ware. Idan ka ware sai ka ce aje aka gidan wani. Wata rana idan aka ɗauki wannan abu aka gidan wani ɗin nan, daɗi zai ji. Nama ne, idan kai nama mai romo sai ka ɗan ƙara ruwan, saboda ruwan ya isa, ba wai kai kaɗai ba, ya ishe ka kuma ya ishe makocinka. Akwai hadisi daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Aba Dharr, idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahadu jiranak. Yake cewa idan aka dafa, aka yi farfesu a cikin gidanka, to ka yawaita ruwan da ke cikin wannan farfesun. Idan ka yawaita ruwan da ke ciki, to ya zamto makocinka ka ɗan ibi wani abu na ɓangare na wannan abincin, ka je ka kai ka ba makocinka shi ma ya ci. Sunna ce wacce take mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abi Dharr al-Ghifari wasu ci da haka. To amma ka samu da yawa daga cikin mu ba sa tsabbaka wannan sunnar, wasu ma sun manta da ita. Wallahi sai in tsaro, wataƙila sai an yi sa'a, wataƙila wanda yake cikin gidan da kai kake, kaga kana tunawa da shi lokaci bayan lokaci. To bayan wannan akwai hadisi shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Dukkan wanda ya imani da Allah madaukakin sarki da kuma ran tashin alkiyama, to ya mene? Ya kyautata, ya girmama makocinsa, ya kyautata ma makocinsa. Kyautata ma makoci ya ƙunshi wani lokaci a zo za a yi taro na sallah misali, kamar yanzu da ake ciki, shi kai ka yanka rago a cikin gidanka, makocinka bai yanka ba.
Kaga ba za ka cinye wannan naman ka kaɗai ba, sai kai ma ka ɗibi wani ɓangare daga cikin naman da Allah Maɗaukakin sarki wadata ka da shi, sai ka bashi. Idan kai wannan, ka aikata abu wanda yake mai kyau. Ta iya yiwuwa wani lokaci a samu a cikin gidan shi babu abinci, ya zo ya ce, "Wani, da Allah ina buƙatar taimakonka, yau na buga, na buga, na buga, na rasa inda zan bugo." To kai da ka ji wannan magana kawai, sai kai kuma ka ce, "To ni ko ina da inda zan buga." Sai ka ɗauki abin da ya samu, sai ka ce, "To wani, gashi." Zai ji daɗi a cikin ransa, sannan ka ɗauke masa kunci. Sanadiyar wannan ɗauke mai kuncin da kai ma Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke ma. To amma ka samu da yawa daga cikinmu suna sakaci da wannan damar. Dama ce wallahi wacce take mai girman gaske da Allah ya ba mu bayi. Idan kai riko da ita kadai, wallahi sai Allah ya hukunta ka shiga cikin gidan aljanna. An sami wata mata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matar ita Allah ya hukunta 'yar wuta ce, Allah ya tsare mu. Ita Allah Maɗaukakin sarki ya azarta ta da ƙoƙarin kiyaye sallah. Lokacin sallah ya za ta yi sallah. Sannan haka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bata na dukiya, tana yin sadaka gwargwado. To amma kuma maƙotanta ba su kuɓuta daga sharrinta ba, tana cutar da maƙotanta. Aka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ambata wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alkhairin da wannan mata take yi, amma tu'dhi jiranaha bilisaniha, tana cutar da maƙotanta da bakinta. Cutar da maƙoci da baki ya ƙunshi ka yi annamimanci, hammazin masha'in binamim. Cutar da maƙoci ya ƙunshi lokacin da wannan maƙocin naka yake buƙatar taimako ka hana, ka ce, "Kai da Allah kada ku bashi, wannan ba mutumin kirki ba ne." Manna'il lil khairi mu'tadin athim. Cutar da maƙoci ya ƙunshi wani lokaci ka dinga faɗan maganganu marasa kyau akan 'ya'yansa. Kai, a gascan 'yan iskan yara marasa tarbiyya, ai ga can matar shi kullum ita ba ta da aiki sai leƙe. Ai ga can kullum ba ta da aiki sai fita lokaci kaza. Duk wani alheri nashi kai ba za ka gani ba, sai ka yi ƙoƙari ka kawo suka da bakinka. To wannan ya daga cikin cutar da makoci wanda aka yi hani a kansa. Sannan kuma yufdi li sahibihi an yadhhaba ila nar, yakan kai bawa da yake aikata irin wannan aiki ya zamto ya tafi wuta. To haka aka ambata wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata baiwar Allah. Ita kuma wannan baiwar Allah tana da ƙarancin ibada, amma kuma tana kama bakinta. To wata sai aka tambayi, aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, to ita gashi ita tana da ƙarancin alkhairi, amma kuma ba ta cutar da makotanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Mene hiya fil janna?" Ita kuma tana cikin gidan aljanna. To ashe a nan ƙofofi da mutum zai samu aljanna suna da yawa. Daga ciki shine mutum ya kama bakin shi. Wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Abin da bakin kai ke girba yakan sa wannan abin ya kai ka zuwa ga tafiya wuta. Mafi karanci ya kasance dai idan ya zamto kana yawan ambatan mutum, kana yawan faɗan abu mara kyau akan shi, to kuma ka yawaita yi masa addu'a a gefe. Ka yawaita yi masa addu'a a gefe. Idan misali kana da wani abu ne da kai ka sani na sirrin shi, to ka yawaita yi masa addu'ar cewa, "Ya Allah, ka sa ya daina wannan abu," maimakon ka yawaita ambatan shi. Lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun walin nasi alsun, inji Imamu Shafi'i. Yace bakinka kada ka ambaci al'aurar wani, ya ce domin kai ma dukkanka al'aura ne, walin nasi alsun, sannan kuma mutane suna da baki. Idan kai ma za ka faɗi abu akan wannan, to kai ma za a samu wani wanda zai faɗi abu akan ka, kuma kai ma ba za ka ji daɗi ba. To baki da muke gani, ya ku bayin Allah, Yana da kyau ba dinga sa masa haddi, ba dinga sanya masa linzami, ya zamto yana da iyakar shi. Kada ya zamto kawai duk abin da ya zamto ya gitta ta bakin kai zaka faɗe shi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da wuta. To, daga cikin abin da ya kamata ya zamto ka siffanta da shi, akwai buƙatar maƙocinka duk sanda kuka haɗu, ko da baka masa magana, to amma kada ka ƙi masa sallama. Wane, assalamu alaikum, an tashi lafiya, ya iyali, Allah ya taimaka, sai kai gaba. Shi ma kuma idan aka masa sallama, duk dambarwar da take tsakaninku da shi, kada ce ba zai amsa wannan sallama ba. Domin yin sallama shine yake ba wajibi ba, amma idan kuma an maka sallama, to duk wajibi ka amsa. Idan ko baka amsa ba, waɗanda suka fi ka alkhairi za su amsa, sannan kuma za su la'ance ka. Ka ja ma kanka kenan. An maka sallama ka ji ka amsa, mala'ikun Allah sun amsa, sannan kuma sun yi tir da kai, sun yi Allah wadai da kai. To bayan wannan, ya kasance ka nisanci watan damun maƙocinka da wasu abubuwa waɗanda suke na damu. Wanda daga cikin abin da zai dame ka da shi shine zai je ya ɗauko 'yan badujala da kiɗa su zo tun safe a ta bugawa, ba za a daina ba, wai saboda ya ga kai ahlus sunna ne, saboda ya cutar da kai. Wallahi suna da yawa suna aikatawa. Shi kawai babban abin da yake buƙata shine ya ga ya baka haushi, to shi bukatarsa ta biya. A kai dare kana buƙatar ka yi bacci, wani idan ya ji kiɗa ya yi yawa a inda yake baya iya yin bacci, sai a kai 12 dare ana yi, wani ma a kwana ana yi, duka wai domin a cutar da kai, a baka haushi. To irin waɗannan abubuwa na cutar da makoci suna ɗaya daga cikin abin da suke kai mutum wuta. Kai baka amsa ba, sai ka zo da tarin aiki, ka zo da sallah, ka zo da zakka, ka zo da, ka zo da, ka zo da, ka zo da, kana ganin cewa ka sha, can sai a ɗauko maka wani aiki guda ɗaya da ka aikata. Wani aiki ne wannan? Sai a ga cewa wannan aikin shine kawai ka damu makocinka wani lokaci, ka hana shi bacci, ka hana 'ya'yan shi bacci, ka cutar da shi, wannan sai ya kai ka wutar jahannama. Sannan kuma da kyau duk wanda ka zama da shi ka yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri da maƙocinka. Bayan maƙoci ma ka yi haƙuri da al'umma, domin dole idan ya zamto kana mu'amalantar mutane, ya zamto dole wani ya cutar da kai. Wani zaka ji shi a zuci zai ji bai san ka, wani kuma zaka ji kai ne baka san shi. To amma duk da haka, kada hakan ya kai ga ka cutar da shi, ka yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri da shi. Idan ya cutar da kai yau, haƙuri, gobe haƙuri, jibi haƙuri. In Allah da shi da kan gata zai ce kai bai kamata yau in yi abin nan ba, sai ka ga ya daina yin wannan abin da yake yi. Allah ta'ala yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wanda kake kyautata masa, kai haƙuri da cutarwar shi, to daga baya kuma sai zamto wani majibancin al'amarinka wanda yake mai ƙaunarka, mai son ka. Shi yasa duk abin da za ka yi a cikin rayuwa, ka tsaya a tsaka-tsaki. Idan za ka yi ƙiyayya, ka tsaya a tsakiya. Abghid baghidaka haunan ma. Idan za ka so wani, ka so shi tsaka-tsaki. Wa ahbib habibaka haunan ma. Takan iya yiwuwa gobe wanda kake ƙi ya zamto kuma duk duniya ba wanda ke ƙaunarka kamar shi, kaga sai a fara jin kunyar juna. Ta iya kuma wanda yake son ka kake son shi, sai ya juya ya zamto abokin adawarka. Ga misalai nan da yawa. Wasu zaka ji sun ce sun taimaki waɗansu a cikin rayuwa, amma waɗannan waɗanda suka taimaka ɗin da ƙarshe ƙarshen al'amari sai su juya masa baya, su zamto kuma suna cutar da su. Wasu A shago ne suka koya musu aiki, suka taimake su, amma kuma da ƙarshe zamto ba su da maƙiya kamar su. Wasu ɗalibai ne aka karantar da su, da ƙarshe zamto ba su da abokan cutarwa sai malaman nasu. Wasu 'ya'ya ne masu zamto ba su da waɗanda su cutar sai iyayensu. To kaga haƙuri da maƙoci da haƙuri da ma wanda yake ba maƙoci ba yana da kyau. Sannan daga cikin abin da ake buƙata, akwai buƙatar watan wani lokaci ka ziyarci maƙocinka. Sannan kuma idan ya gayyace ka, ka amsa wannan gayyatar matuƙar za ka iya. Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa haqqul muslimi ala muslimi sittun, hakkin musulmi akan musulmi guda shida ne. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hunna ya Rasulullah? Qal idza laqitahu fasallim alaihi. Waɗansu hakoki ne waɗannan ya annaban Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na farko shine idan ka gan shi dan uwanka musulmi ka mai sallama, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wa idza da'aka fa ajibhu, idan ya gayyace ka ya ce yau ina gayyata ka akwai walima a gidana, to zaka iya ce ma iyalinka yau ku yi haƙuri, yau akwai bawan Allah da ya gayyace ni. Kuma yana da kyau irin wannan, yana sanya irin waɗannan zamantakewar yakan kauda cutarwa. Ba wai lokacin azumi za ku samu mutanen suna ƙoƙarin haka, lokacin sallah ana ƙoƙarin haka. To wani lokacin ya kasance ba sallan ba, ba azumin ba, haka kurin sai ka ce wani yau ina gayyatan kai da iyalinka ka zo gidana, ka zo gidana da lokaci kaza, ka je ka dan siyo dan suya ɗanka da dan abubuwan sha da sauransu, sai ka ɗauka sai ka bashi, sai ka sanya ma wannan ɗan uwan naka, abokin naka farin ciki. Idan da akwai wani abu da yake cikin zuciya sai ce kai wannan aji, idan ya ji an ambaci shari akan ka sai ce a ba haka yake, wannan mutumin kirki ne. To sai ga shi da kansa yana taimaka maka, yana kare ka da kuma kariya ta Ubangiji. To sannan na gaba, idan ya nemi ka yi masa nasiha, ka yi masa nasiha, kada ka ƙi. Na gaba, idan ya yi atishawa ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, ka gaishe shi. Idan atasa fa hamidallaha fa shammitu, a wata hadisin fa sammitu. Wa idza marida fa'udhu, idan yayi rashin lafiya ka ziyarce shi, ka ziyarce shi. Ya ɗaya daga cikin abin da yake faranta ma bawan Allah rai lokacin da yake cikin damuwa, ya ga cewa a ɗan ziyartar shi, wannan ziyartar tashi da ake tana ebe masa kewa, tana ebe masa kewa. Dattijai haka da suke gida, daga cikin hanya da ake samun albarka a rayuwa, waɗanda suka girma shekarunsu ya girma, wani lokaci ka je ka ziyarce su. Idan ka ziyarce su ka gaishe su, ɗauki 500 ko 1000 ka ba su, wallahi za su taimaka addu'a. Idan ma ba ka da shi, ka je ka gaishe su haka, yau na zo ne in gaishe ku. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi a can Abuja. Wata rana sai ce ku zo da ni da wani ɗan uwan shi. In muka zo sai ce to ku raka ni waje kaza. Abin da zai kawai shine za mu je da shi wannan gidan, sai akwai mara lafiya wanda ya jima ya kai ya fi shekaru 8 baya fitowa, sai a gaishe shi. Watan da muka je sai ce shi yana ɗaya daga cin abin da yake buƙata. Ya ce wallahi yana ɗaya daga cin abin da yake jin daɗi, ɗan wannan ziyartar shi ɗin da ake yi, a zo a gaishe shi, ya ci na jin daɗi, yana farin ciki da shi. To ka sanya wani farin ciki, kai ma Allah zai sanya ka farin ciki. Dab da zan zo wajen nan wajen, akwai bawan Allah da na je na gaishe shi a nan kwanan Shagari. Soja ne, yana aiki a lokacin aikinsu suka samu jarabawa, suka samu atakin a can yankin Maiduguri. Sanadiyar wannan sai zamto ya samu karaya. Wallahi da na je sai ke ce min daga cikin abin da ya faranta mai, ce jama'a, wallahi abin da yake ce mai ce jama'a rahama ce. Ina kyauta tsammanin wataƙila yanzu yana kadan karatun da muke. Ya ce jama'a rahama ce. Ya ce daga cikin abin da ya faranta masa rai a yau, yau aka yi wannan abin, ya ce shine ziyartar shi da jama'a suka dinga yi tun daga safa zuwa yamma. Ya ce wallahi in ya tuna wani abin ya jin daɗi a ransa. To kada ka haramta ma kanka sanya wa wani farin ciki a cikin zuciya. Ya ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a ga ɗan adam. Sannan kuma kada ka kuskure ya kasance ka ɗaya daga cikin mutanen da za ka sanya mutane baƙin ciki.
Idan ka lura koda da ido ne, koda da baki ne, ka cutar da wani wanda kake kusa da shi, to koda dabara ka bashi haƙuri, ka ce wani ka yi haƙuri, ko kuma wani ka san sai haƙuri, da Allah ci gaba da haƙuri da mu, zai fahimta. Idza mata fattabi'uhu, idan kuma ya rasu ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, to ka bi shi. Bin shi zaka shi ne ka je a yi sallah tare da kai. Bayan an yi sallah tare da kai, idan kana da damar da zaka je a yi sallar janaza tare da kai, ka je a yi sallar janaza tare da kai. Da waɗannan zan karkare, na cinye lokacin, zan ba shi Malam Mujahid ya karasa. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya karɓa, inda muka kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai rasuwa da na gani. Na farko, dab da zan fara karatu, akwai dan uwana shi Malam Najib ya kira ni yake sanar da ni cewa sadaka shi ta rasu. Amin, dab da magarban nan, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Sannan akwai bawan Allah da shi ma na ga azu muna tare da wani bawan Allah ce zai je ya gaishe da mahaifiyar bata da lafiya. Ya wuce kenan bai fi da minti 30 ba sai muga an sanar da rasuwar ita ma. Wani bawan Allah ana kiran shi Al'amin Gabandi, mahaifiyar shi ta rasu. Allah ta'ala ya gafarta mata. Dukkan magabatan mu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah madaukakin sarki ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya haska kaburburan su, Allah ya sa aljanna ta kasance makomarsu da makoman baki ɗaya. Allah ya yafe masu, Allah mu ma ya yafe mana baki ɗaya. Wannan muhadara da muka yi, wanda suka shirya ta, Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Inda muka kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, inda muka daidai Allah madaukakin sarki ba mu lada. Hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Arab.
Bismillah. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، سيد الأنام، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana kuma wannan lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba sai don mu saurari muhadara. Wannan muhadara da Sheikh Hamza ya gabatar, qad afada wa ajada, ya isar da duk saƙon da ya kamata ya isar, kuma ya isar da abin da ya dace shi ma ya isar, kuma duk inda ya kamata a taba akan hakkin maƙwabtaka duk ya taba wannan. To muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka ma da gidan aljanna. Sannan ita surka ta Malam Najib da ta rasu, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mata. Hakanan shi ma wani abokin ku shi ma da ke kan hanya, mahaifiyar tashi ta rasu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mata. Malamai su Sheikh Kabir da suka haɗa wannan muhadara da su shugabannin masallaci ga baki ɗaya, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wannan maudu'i da Malam Hamza ya ɗauko shi, maudu'i ne hassas, kusan hakkin maƙwabtaka duk inda ya kamata ya taɓa shi ya taɓa mana, sai dai kawai ɗan ƙari ɗaya biyu sai mu yi, sai kuma a yi sallah. A makwabci yana da matuƙar girman gaske a rayuwar ɗan adam. Sisa ya fara mana da hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce: ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasici da makwabci na kyautata mai, makwabci ne mu'amala da shi mu'amala mai kyau, makwabci ne zamantakewa da shi zamantakewa mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mala'ika Jibril duk lokacin da ya zo ya kawo min wahayi sai ya min wasici da makwabci. Manzon Allah da kanshi yake cewa na yi zaton cewa makwabci zai gaji makwabci idan ya rasu, ba don komai ba saboda yanda yake nanata min akan na kyautata mai. To idan muka duba rayuwarmu ta yanzu, ya ku yan uwana, Shin makwabtanmu muna kyautata musu, muna mu'amala da su mu'amala mai kyau? Makwabtanmu muna musu magana mai daɗi, maza ne ko mata ne ko yara ne? Makwabtanmu muna zamantakewa da su zamantakewa mai kyau? Sannan makwabtanmu idan suka shiga damuwa, kai ma kana shiga cikin wannan damuwar ko kuma yaya? Hakan nan makwabtanmu idan suna cikin farin ciki, kai ma kana cikin wannan farin cikin ko yaya? Idan muka lura ga wani so yake ga ka gaza, wani makwabcin naka so yake ga bakin cikinka, Allah ya kare mu. Amma wani makwabcin kuma so yake ga farin cikinka. To a nan muna kira ga 'yan uwa da mu da ku baki ɗaya, makwabta mu yi ƙoƙari mu kyautata wurin zamantakewa, ka kyautata wurin mu'amala, ka kyautata wurin magana, ka kyautata wurin taimakawa shi ma ka kyautata. Kada makwabcinka yana cikin damuwa amma a ce kash, kai baka san wannan damuwar ba, wannan abin takaici ne. Akan samu makwabcin da zai tashi bai da abin da zai ci a gida, maimakon ya tambayi makwabcin shi ba zai tambaye shi, sai dai tambayi wani wanda ba na nesa. Kaga wannan bai kyautatu ba. To ya kamata a ce tsakaninka da makwabcinka akwai mu'amala mai kyau, akwai zamantakewa mai kyau, akwai magana mai kyau. Kuma ta yadda makwabcinka zai ƙaunace ka shine ka kasance mutum ne mai mu'amala. Idan mu'amalarka, ɗabi'arka da maganarka da zamantakewanka da kyautatawanka ya zama dukkanta mu'amala ce mai kyau tsakaninka da shi, sai Allah Tabaraka ta'ala ya sanya ƙauna a zuciyar makwabcin. Za ka ga makwabcinka na ƙaunarka, yana son ka saboda mu'amalarka. Da haka kaga kenan cewa sai ka gyara mu'amala, ni ma na gyara, dukkan mun gyara. Allah Tabaraka ta'ala ya ba mu ikon gyarawa tsakaninmu da makwabtanmu. Akwai hadisi da ya kawo, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Aba Dharr, idza tabakhta maraqan fa akthir ma'ah, thumma anzur ahla baitin min jiranik fa asibhum minha bima'ruf. Ya kai Aba Dharr, idan ka yi wani abu mai romo a gida, abinci ne mai daɗi ne, a'a nama ne ka dafa shi ma, to fa akthir ma'a, sai ka ƙan ƙara ruwa a ciki. Idan ka ƙara, sai ka duba makwabtanka su ma ka san musu domin su ji daɗi. Ka kamar yanzu lokacin sallah, idan ka yi layya, alhamdulillah, na san muna kyautatawa kuma ana ƙoƙari ana yi. Idan ka yanka naman sai ka miƙa makwabtanku, wannan yana ƙara kawo soyayya. To har a wajen sallah ma, nan gaba can bayan wata 2, wata 3, sai ka samu damar da za ka iya yin wani abu mai kyau mai daɗi. To idan ka yi wannan sai ka samma makwabtanka, wannan abin da za ka yi yana ƙara kawo zamantakewa ta yi kyau, yana ƙara kawo ƙauna, yana ƙara kawo soyayya, yana ƙara kawo zamantakewa ta dinga tafiya cikin yadda ake buƙata. Hakan nan tsakaninka da makwabcinka shi ma na shago, na kasuwa, ana samun wannan shi ma sosai a kasuwa. Tsakanin makwabta da makwabta ba a shiri. Mai yawa wannan kayan ku iri ɗaya ne, hassada ta shiga ciki, wannan ya fi ni yawan customers, sai ya ga shi wannan iya zagin wancan, shi ma wancan iya zagin wancan, ba don komai ba saboda yawan customers. Duka wannan haramun ne. Yana da kyau ku yi zamantakewa mai kyau, ya ku 'yan kasuwa. Wani ɗan kasuwan ma za ka samu cewa wurin boka yake zuwa, burin shi ya gama da wannan makwabcin nasa, kuma a kasuwa fa. To don haka irin waɗannan ya kamata ku gane cewa akwai hakki mai girma. Bal Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya haɗa girman wannan makwabcin naka da akan abota mai shi kaɗai, kamar da malam ya kawo mana: wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Da haka ya ku yan uwana musulmi, makwabta a kasuwa, ku zamanto kuna kyautata zato tsakaninku, kuna yin mu'amala mai kyau. Idan wani kwastoman ya zo ya shiga wancan shagon, ka gane cewa daga Allah ne. Hakan nan kai ma idan ka ga wancan ya zo ya shiga wancan shagon, ka gane cewa daga Allah ne. Dan Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Wani zaka ga kayan ku iri ɗaya ne, wurin ku iri ɗaya ne, kayan nashi irin naka ne, amma kuma ya fi ka customers, kuma ya fi ka kasuwa, kuma ya fi ka ciniki. Kai za ka iya fita kai ko naira ba kai ba, shi ko kullum in ya fita sai ya samu arziki. Wannan ka sani cewa daga Allah ne. Kada Wani abu ya shiga zuciyarka na ɗarɗar, ko kuma ka ji baka ƙaunarsa, ko kuma ka ce ya ma wani abu ne. Da haka kai ma sai ka riƙe Allah, ka riƙe addu'a, kuma ka roƙa a wurin Allah, sai Allah ya baka. Da haka ya kuma makwabta, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon zamantakewa mai kyau. Zamantakewa idan ta yi kyau, takan sa makwabta su ƙarfi abin da kake kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iya da makwabci wanda ba musulmi ba ne. Yaron shi da ya rashin lafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da matsayinsa da darajarsa da karan kanshi da annabtar shi, duk da aka je gaida wannan yaron makwabcin nasa da bai da lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaida shi, sai ya ce mai, ya bunayya, ko ya fulan, aslim, ya kai wani, ka musulunta mana, a gaban mahaifin ba, wanda mahaifin makwabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Yaro sai ya kalli Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya kalli mahaifinsa. Mahaifin saboda jin daɗi sai ce, kai ya bunayya, ati Abul Qasim, ya kai ɗana, kama baban Alkasim biyayya. Nan da nan yaro ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na shaida cewa Allah shine mafi cancanta, shine cancanta na bautata mai, wato babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin ƙarshen zamani ne. Yaro na gama yin haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita, sai ke cewa, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah da ya tseratar da wannan yaro daga wutar jahannama. Kun ga a nan me yasa ya musulunta? Al-mu'amalatu tayyiba, mu'amala mai kyau, zamantakewa mai kyau. Idan da tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan mahaifin babu mu'amala mai kyau, ba zai ma so ya gan shi in ya shigo gidan ba. Hakan nan ba zai ce ma ɗansa ya musulunta ba. To amma da yake akwai mu'amala mai kyau, akwai kyautatawa, akwai zamantakewa mai kyau, yaron sai ya ji daɗi, mahaifin ya ji daɗi, mahaifin da kanshi ce a musulunta kawai. Amma ba shi mahaifin bai musulunta ba. Nan da nan sai Allah ya saukar da aya, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Kuna umartar mutane da su yi da'a, su shiga addinin Allah, amma kuna manta kawunanku kuma kuna karanta littafi, afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Haka idan da ni ne mahaifin na, ni ma sai musulunta ai ko? Amma to sai bai musulunta ba. Amma dai alhamdulillah, tunda dan shi ya musulunta ai. Ga Ikrimatu ibn Abi Jahal, Ikrima shi ma ya musulunta. Ga mahaifinsa Abu Jahal, Abul Hakam, wanda aka kashe shi a yaƙin Badar, bai musulunta ba. Amma ga dan shi kuma Ikrima, ɗaya daga cikin mayaka ne, gwaraza ne, amma kuma da ya shiga cikin musulunci suna ɗaya daga cikin wanda suka taimaka ma addinin Allah, da su Khalid bin Walid. Kun ga duk iyayensu ba su musulunta ba, amma kuma su sun ƙarfi addinin Allah. Me yasa? Al-mu'amalatu tayyiba, mu'amala mai kyau. To kai ma idan kana da makwabci wanda ba musulmi ba, ko da a kasuwa ne, ko da a shago ne, ko da a wurin zama ne na gida, ko da a ina ne, to ya zama mu'amalarka mu'amala ce mai kyau. Ya zama idan an ganka an ga Ahlus sunna, idan an ganka an ga musulmi mai addini. Kada ya zamo suna cewa, a to ina mu'amalar tamu take? Aka samu wani wanda ba musulmi ba ya fi shi iya mu'amala ma, ya fi shi iya zamantakewa, ya fi shi iya magana. Haka ya kai dan uwana musulmi, mu zama masu iya magana, mu zama masu kyautatawa. Yana kawowa idan kama yaro magana domin ya ƙarfi abinka, ko yaro yana aiki mara kyau, saboda kyautatawa da kake mai, wallahi sai musulunta, sai daina wannan aikin. Yan shaye-shaye da suke shaye-shaye, yan sara suka da suke sara suka, idan mu'amalar ka ta zama mu'amala ce mai kyau da su, zamantakewa ce mai kyau, idan ka kira su ka musu wa'azi su daina, za su daina. Idan ya ganka ma iya shaye-shayen, ɓoyewa zai yi. Amma idan ya zama mu'amalar ka da su ba mu'amala ba ce mai kyau, ba ka kyautata musu, tsakaninka da su sai ashar, sai zagi, sai hantara, sai tsangwama, to idan sun ganka ma da gayya ma za su dinga aikata abun ma a gabanka, ba don komai ba saboda mu'amala. Da haka ya ku yan uwana, addinu al-mu'amala, addini mu'amala ne. Mu zama masu kyautatawa makwabtan mu, Allah ba mu ikon kyautatawa. Bayan haka, daga cikin magabata su ma akwai wani magabaci ya kasance iya da makwabci ba majushe, shi ma ba musulmi ba ne, bal ma bai da addini. Na taɓa ba da wannan kissar amma na manta a ina ce. Ya kasance wannan bawan Allah Makwabcin sai bayan gidansa ya buɗe. Da bayan gidan shi ya buɗe, sai ke shiga cikin gidan wannan musulmin. Kaga da yadda bayan gida idan ya buɗe ai akwai wahala ai ko? Za ka samu cewa bayan gidan yana damun mutane da wari. To amma duk da haka, maimakon ya tashi ya je ya sami wannan makwabcin ya ce masa, don Allah ka canza wannan abin mana a gyara, sai yake jin tsoro saboda hakkin maƙwabtaka. Ya kasa tashi ya same shi akan ya je ya gyara wannan bayan gidan nashi. Har sai da wannan muminin, wannan musulmin, rashin lafiya ya shige sa, ciwo ya same shi. Da wannan ba majushan ya zo yake mai ta'aziyya ko kuma yake zuwa ya duba rashin lafiyan da yake damun shi, sai ce tun yaushe wannan rashin lafiyan? Sai ce ai tun lokacin da bayan gidanka ya fashe na kasa zuwa na ma magana, saboda ina tsoron na ma magana ya zama ban yi daidai yadda addinin mu ya ce ba, ina jin tsoro na ma magana na cutar da kai. Sai ce kuma ka zauna har tsawon wannan lokacin? Ya ce to ya zan yi? Sai ce to haka addini ya koyar da ku? Sai ce ai addini ya koyar da mu mu'amala, ya koyar da mu kyautata wa makwabci. Sai ce kai, anta aidan mudda da ka aslim, miƙa hannunka na musunta kawai, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga shi ma ya musulunta saboda mu'amala. To da haka ya ku yan uwana, rashin wayannan nasihohi da malam ya mana, yana da kyau mu hankalta, mu sani cewa makwabta maganan mu da su ya zama tana da kyau, mu'amalan mu tana da kyau. Har a school fa, duk inda kake makwabci na kusa da kai. Isa Allah ya ce wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub. Makwabci na kusa da makwabci na nesa, dan uwanka zai iya zama makwabcinka. Hakan nan makwabcinka wanda ɗakin ku yake kusa shi ma zai zama makwabcinka. Waɗanda suke ɗan sakaci da kyautatawa makwabci su ne Larabawa ta wasu fannin. Aka iya samu a ƙasar Misra da muke tare, Balarabe da yake ga ɗakin wannan ga ɗakin wannan, ba wanda ya san juna a cikinsu. Shi wannan ga ɗakin shi a nan, kamar idan ka shiga cikin hotel a ga ga ɗaki ga ɗaki ne ko? To irin wa'annan ɗakunan, wallahi mai wannan ɗakin bai san mai wannan ɗakin ba, saboda abin takaici. To don haka irin wa'annan yana da kyau makwabcinka idan ka kwana biyu ma baka gan shi ba, ko bai fito kasuwa ba, ko bai zo masallaci ba, to ba laifi ba ne a duba shi. Irin wannan masallacin da ake tare, idan wanda ake saba sallah da su sai aka kwana ɗaya, kwana biyu ba a gan shi ba, sati ba a gan shi ba, to yana da kyau a haɗa delegates je su duba su gani me yasa wani bai zo ba, saboda ya zama makwabcinka. Shi sa malamai suka ce man sami an nida fa huwa jaruk, ko kuma man sami al iqama fa huwa jaruk. Duk wanda ya ji kiran sallah makwabcinka ne, wanda ya ji an yi iqama shi ma makwabcinka ne. Ashe kenan masallatai idan kun ga wani makwabci da ake sallah da shi sati ɗaya, kwana biyu, kwana uku baya nan, to ba laifi ba ne a je a duba shi. Idan bai da lafiya a ziyarce shi, a dinga samun idkhalus surur, ana sanya farin ciki a cikin zukata. Wannan zai kawo ƙauna, zai kawo soyayya, kuma zai kawo zamantakewa ta yi kyau. Allah ya ba mu ikon samun zamantakewa ya yi kyau. Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana basira, ka sanya albarka a rayuwarmu. Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ya ƙara mana arziki a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shugabanninmu da aka ɗora mana, ya Allah tabaraka ta'ala, ka sa su zama mutanen ƙwarai. Allah ka sa su kyautata mana. Ya Allah, idan har suna buƙatar wannan ƙasa da alheri ne, ya Allah ka taimaka musu, ka agaza musu. Idan har ba sa buƙatar wannan ƙasa da alheri, ya Allah ka canza mana su. Ya Allah ka sa wa'annan shugabanni namu su tausaya mana. Ya Allah ka sa su tausaya masu talakawan da suke ciki. Ya Allah ka sa shugabanninmu su ƙara buɗe hanyoyin arziki da za ta yauraci 'yan ƙasar Najeriya. Ya Allah ka albarkaci rayuwarmu baki ɗaya. Shugabannin wannan masallaci, ya Allah ka ƙara musu albarka, ƙara musu lafiya. Hakan nan 'yan kasuwan ciki, ƙara musu albarka, ƙara musu lafiya. Iyayen mu irin su Alhaji Umaru da muke tare da su, Allah ƙara musu albarka, ƙara musu lafiya, ka ƙara ma zuriyarsu albarka, ka sanya albarka a rayuwarsu. Hakan nan da sauran iyayenmu da su Alhaji Madugu da ba su lafiya, alhamdulillah yanzu gashi lafiya ta samu, muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Hakan nan iyayen su Suleiman Unity da muke tare da su, su ma ko da ba su zo irin waɗannan karatuttuka ba, suna tare da mu a ko ta ina, muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka.
Da mu da ku baki ɗaya, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Wannan ibada da muka yi ta wannan ayyamul ashir al-awail min dhilhijja, Allah ya karɓan mana, Allah ya karɓan mana wannan ayyuka. Sannan muna ƙara janyo hankali, aikin da ka aikata ka ci gaba da aikatawa. Ni'ima ce ai Allah ya ma har ka samu daman yin aiki mai kyau. Ni'ima ce Allah ya ma har ka samu samun Arafa. Ni'ima ce Allah ya ma har ka samu daman yin layya. Ni'ima ce Allah ya ma har ya kawo ka yau ranar 12 ga wata. Da haka sai ka gode wa Allah kuma ka ci gaba da aikin alkhairi. Iya ɗaya daga cikin aikin da Allah ke karfa na bayi, bayan ka yi aiki mai kyau ka ci gaba da aiki mai kyau. Allah ka samu ci gaba da aiki mai kyau. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين.